والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1440, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 5, shekara ta 2019 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na uku a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a garin Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Za mu tashi aya ta 17 insha Allah a cikin Suratu Taha. Amma kafin mu fara sauraron tilawa kuma mu shiga tafsirin, za mu ansa daga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka aiko. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta, shin shinkafa ce wacce kwastam suka fito da ita a rabawa mutane, sai kuma ta zo hannun wasu suke sayarwa 10,000, zan iya saya na yi amfani da ita? Wato su kayan da kastam suka karɓa a bisa dokar da, wato bisa dokar da kastam ta basu, to wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na kan cewar a raba su ga marayu da mabukata da 'yan gudun hijira, a mataki ne kyakkyawa, musamman a shi irin wannan doka da ake ɗauka ba za ka rasa wani abu na zalunci a ciki ba. Amma idan aka ce an bayar da shi taimako ga mabukata, to wannan su mabukata halal ne a gare su, halal ne a gare su, a tun da shi abin da yake ko da an yi kuskure wajen karɓa, ya zamanto wato an karɓa da hannu na ta'addanci, cewa waɗansu daga cikin ma'aikata sun yi ta'addanci a ciki, sun yi zalunci ko makamancin wannan, wannan su ya shafa. Amma wannan da umarnin shugaba kan cewar a raba ma mabukata a cikin al'umma, wannan su halal ne a gare su. Da haka idan sun mallaka suka sayar, idan mutum ya saya babu laifi a gare shi, amma mutum ya ji tsoron abin da zai bata masa mutunci. Saboda a cikin wannan watakila za a ce haɗin baki ma ya je ya yi da jami'an masu rabawa, ya je ba su kuɗi aka ba shi. To kuma tsara mutunci abu ne wanda yake a cikin maƙasid na shari'a. Don haka mutum ya ƙyale ya je ya ƙara kuɗin a wajen waɗanda ya je ya saya a kasuwa, shi ya fi masa don ya tsara mutuncinsa. Amma babu laifi in ka samu wanda shi an bashi saboda sifarsa ta buƙata, kuma ya zamanto cewar yana da buƙatar wani abu da ya fi shinkafar, ya zo zai sayar da ita. Kamar mutum da aka bashi zakka ne ya sayar da zakka, kaga ya halatta, amma banda wanda shi ne ya fitar da zakkar. Idan zakkarka ce da ka fitar, kamar alal misali saniya ce ka bayar da ita, ka fitar da ita zakka, kuma kana santa, sai ka ga mai wannan saniyar ya zo zai sayar da ita, wanda aka bashi wannan saniyar, to kai bai halatta ka je ka saya ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Umar da ya fitar da doki ya zamanto waƙafi fi sabilillah, da ya bayar da doki sadaka fi sabilillah, sai ya ga mai dokin yana so ya sayar da shi, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini ya saya, ya ce kada ka koma ka warware sadakar da ka bayar, wato abin da ka fitar da shi dan Allah kuma ka sake shigo da shi. To wannan yana da, idan wannan dangane da abin da ka fitar zakka ka ga za a sayar, amma shi wanda aka bashi zakka idan ya tashi ya je ya kai kayan kasuwa domin ya sayar, kai da baka san ma asalin dukiyar ba, ya halatta ka saya daga wajen wanda yake ya mallake shi. Amma ka je ka haɗa baki da waɗanda suke raba kayan kan su sayar maka a arha ka ba su kuɗi, wannan algus ne, domin Ciniki ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, saboda sun sayar da abin da ba su mallaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da yake baya wajenka ba, ana baka mallake shi ba. Amma don wanda aka bama ya saya babu laifi insha Allah. Sai dai kuma a guji abin da zai bata mutunci. Idan ka san cewa a cikin wannan akwai zubar da mutunci, za a zo ana cewar an haɗa baki da kai, kana zuwa kana sayan kayan gwamnati, kana sayan kayan da aka ce a bama marayu, ka haɗa baki da mutane kana saya, wannan zai iya zubar maka da mutunci. Don haka ka bar shi shine yafi. Na'am. Na'am. A wannan kuma ya danganta, wai kayan da ake kwacewa maimakon a ƙwace ba za a sa musu kuɗi su biya ba. Wannan kuma ya danganta da siyasar gwamnati. Tunda shi abin da mai mulki ya yi a tasarrufinsa abin da zai tabbatar da maslaha ga al'umma. To a cikin wannan kuma Allah ya bashi wannan damar a matsayinsa na shugaba, abin da ya san cewa shine zai kawo maslaha ga al'umma, idan babu zalunci a ciki sai ya yi. Na'am. Sannan wannan ya ce tambaya ta ita ce, wani ne ya ce da ni idan ban yi tarawi ba ashan rana ɗaya ba, amma duk na sauran ranakun, to wai bana aiki, bana cikin hadisan nan da yake cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, da sauran wasu hadisai da ya kawo mini a makamantansu. A wannan yana nema ya takura abin da Allah ya wasa'a ne. Wannan yana nema ya takura abin da Allah ya wasa'a. Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ya shi ya faɗa ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaba, amma wannan bai nuna kan cewar in ka rasa dare ɗaya ba shikenan ba kai tsayuwar Ramadan ba. A'a, dan shi wato akwai ka'ida al-mutlaq a cikin shari'a. Al-lafdhul mutlaq yatahaqqaq bi juz'in bi fardin min afradihi. Abinda aka sake shi ba kaidi, idan aka samu ɗaya daga cikin jinsinsa to ya tabbata. Man qama Ramadan, wannan mutlaq ne, lafazi ne mutlaq, sakinsa an sake shi ba kaidi. Duk wanda ya tsayuwar Ramadan, tsayuwar nan mutlaka ce, ya tsaya dukkan dare ko rabin dare ko sulusin dare ko juzi'in dare, ko da raka'a biyu ne yayi da niyyar qiyamu Ramadan, yayi man qama Ramadan. Kuma idan yayi ko da dare ɗaya ne, ya cancanci a kira shi a cikin waɗanda suka yi qiyamu Ramadan. Saboda haka kace zaka kore masa samun wannan falalar hadisin, dole sai ka buƙaci hujja mai ƙarfi da zaka kawo. Babu dalili. Na farko dai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutlaq ne. To shi kuma mutlaq a ka'idar usul, idan aka samu fardi guda ɗaya daga cikin afradin wannan mutlaq ɗin, hali guda ɗaya aka same shi, wannan ya tabbata. Saboda haka sharaɗin ya tabbata ga duk wanda ya yi ƙiyamu Ramadan ko da ta dare ɗaya ne, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wani na ji, sannan wani ya, sannan naje ɗaukan karatu, wani naje ɗaukan karatu gurinsa, ya ce da ni ba za a ce Allah yana da hankali ba, sai dai a ce yana da ilimi, don saboda a cikin sifofinsa wai babu al'aqil mai hankali. Ni kuma na ji wani bambara kwai, na ni kuma na ji wani bambara kwai. Malam, ya gaskiyar lamari yake? Kwarai ba a sifanta Allah da cewa Allah mai hankali ne, domin hankali shine abin da yake hana ka kai abin da bai dace ba. Amma ana ce ma Allah alhalim ne, yana da hilmu, wanda hankali ya shiga cikin hilm. Hankali ba daidai yake da alhilmu ba, amma hankali yana cikin hilm, yin abin da yake shine daidai. To Allah ya wadata da sifofinsa na alhilmu da alhikma da al'ilm da sifanta shi da cewa Allah yana da hankali. Hankali halittar Allah ne, Allah shi ya halicce shi, don haka hankali ba zai zamanto sifar Allah ba. Don haka wannan magana tasa daidai ce, karka ji bambara kwai. Wannan ya ce, don Allah ina neman addu'ar 'yan uwa akan rashin lafiyar mahaifiyata a cikin dare, cikinta ne yake kumbura, ko mun je asibiti biyu a ce ba a ga komai ba, amma a hakan muna Aminu Kano a asibiti inda muke jiran sakamako. To Allah ya bata lafiya, Allah ya yaye mata, Allah shine ya san abin da yake mu, kuma Allah ya inganta lafiyar mu.
Ya ba mu albarkacin wannan wata. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ma tilka biyaminika ya Musa, mecece wannan a hannun damanka ya Musa? Qala hiya asaya, sai ce sanda ta ce, atawakka'u alaiha, ina dogaro akanta, wa ahushu biha ala ghanami, kuma ina yan wato ina karkada, ina saran ganye, ina karkado ganye na bishiya, ala ghanami, akan wato tumakaina, domin su samu abin da za su ci. Wato da kwagirinta, da kwagirin sandan, sai kamar yadda Imam Malik ya kamanta, sai ya sha shi a jikin reshe, sai ya jijjiga bishiyar, sai ganyayen su faɗo, sai dabbobi su samu abin da dabbobinsa da yake kiwon su sai su samu abin da za su ci. Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma akwai waɗansu abubuwan biyan buƙata a gare ni ta, wato a cikinta, ina da sauran abubuwa da nake yi tare da ita. Qala alqiha ya Musa, sai Allah ya ce alqiha, jefar da ita ya Musa. Fa alqaha, sai ya jefar da ita. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zamanto macijiya tana tafiya wato da ƙarfi. Qala khudha, sai Allah ya ce khudha, riƙe ta, kamata, wala takhaf, kada ka ji tsoro, sanu'iduha sirataha al'ula, da sannu za mu mayar da ita a halinta, a sifarta ta farko, wato ta koma sanda. Wadmum yadaka ila janahik, kuma ka tattara hannunka ka sanya shi a cikin hamatarka. Takhruj bayda, hannun zai fito yana fari fat mai kyalli, min ghairi su'in, ba tare da wani aibi ba na cutar wato kuturta ko cutar zabaya. Ayatan ukhra, wata ayar kuma, linuriyaka min ayatina al-kubra, duk wannan domin mu nuna maka daga ayoyinmu mafiya girma. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ma Annabi Musa asalin imani a cikin wahayin farko da ya masa, sai da ya bayyana masa asalin imani, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin ya bayyana masa ayoyi irin nasa waɗanda za su tabbatar da zuciyarsa, zuciyarsa ta nutsu, ya samu ƙarfin imani, imaninsa ya ƙarfi da kan cewar taimakon Allah na tare da shi. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa ayoyi biyu daga cikin ayoyinsa. Aya ta farko shine sandansa da yake tare da shi. Na farko dai ya tambaye shi jalla wa'ala, ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, mecece wannan abin da take hannunka ya Musa? To kaga Annabi Musa zai nutsu akan cewar Allah yana ganinsa. Da ya ji magana ne, bai ji daga inda ake masa maganar ba, amma kuma da yayin da ya ji Allah ya ce wato innani ana Allah la ilaha illa ana, da ya tabbatar da inni ana Allah la ilaha illa ana, da ya tabbatar da cewa shine Allah, kaga ya nutsu cewa Allah ne. To amma da ya ce masa menene wannan abin da yake hannun daman naka ya Musa, kaga ya san cewar kenan wato akwai wannan sandan da yake tafa da shi, yake riƙe da shi a hannunsa. Kuma sai Allah ta'ala ya ce masa ya Musa, ya kira shi domin mulaɗafa, domin ya nutsu, domin nuna wato kulawa da abin da zai kwantar masa da hankali da nutsuwa.
Tunda ka duba ka gani waɗannan ayoyin a cikin wannan sura, haka duk suke karewa. Allah yana cewa ya Musa, ya Musa, yana ta ambatansa. Ina jin daga nan ne ma Hausawa suka sa wa mutane suna ya Musa. Musa ne, amma sai kawai aka ce ya Musa saboda yawan cewa ya Musa, ya Musa da Allah yake ta faɗa, sai ga an sa mutum suna ya Musa. Saboda kun san tasirin Alkur'ani a rayuwar Bahaushe yana da yawa. Na'am. Qala hiya asaya, sai ce ai ita ce sandattawa. Wato da bai ce qala asaya ba, domin in aka ce maka menene wannan, menene wannan a hannunka, ai ka ka tashi amsawa kawai zaka faɗa abin ne. Sai amma sai ya ce hiya asaya, ita ce ai wannan sandartawa. Tamkar wato yana ganin cewa ai wannan tambaya ce ta abu wanda yake a bayyane, to bari ya amsa amsar da za ta zamanto mai gamsarwa. Wato ya tabbatar da cewar ba ita ce wani abu ba illa wannan sandan. To kuma kawai za a tambaye shi kan sanda ne? Menene hikimar a tambaye shi kan sanda? Sai ya yi hasashe, watakila so ake a tambaye shi menene fa'idarta, tunda an santa dai sanda ce, to menene fa'idarka tare da ita? To shine sai ya yi itinabi, ya kama bayani, ya ce atawakka'u alaiha, ga abin da nake yi da ita, in dogara a kanta. Wato dogaro shine idan ka tsaya zaka dogara akan sanda, sai ya zamanto kan cewa ka rage ma kafa ɗaukan nauyin jikinka. Saboda haka kamar nau'i ne na hutu, wani daga cikin fa'idar sanda. Sannan kuma ya wato ya karkaɗo ganyen bishiya ga dabbobinsa. A cikin duk wannan da sanda Annabi Musa yake. Kuma yana da waɗansu buƙatu ma, amma bai faɗe su ba. Amma dai akwai waɗansu buƙatun wanda yake yi tare da sanda. Wannan shine yasa waɗansu malamai na addinin musulunci da malamai na al'ummar musulmi, har da wanda ba fuqaha'u ba, kamar malaman adab, suka rubuta littattafai akan fa'idodin sanda, akan amfanin sanda. Shi yasa zaka ga a riƙe sanda ya zamanto ɗaya daga cikin wato alamomin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan riƙe sanda, kuma al'adar annabawa ce. Dan haka in ya tashi zai yi huɗuba, yana yin huɗuba ya dogara, kana yattaki'u ala qausin aw asa, yana dogaro akan sanda, kwagiri ko kuma wato baka, ya riƙe baka, haka yake yin huɗuba sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin duk wannan daga cikin fa'idodin a wato sanda. A cikin fa'idar da Annabi Musa ya ambata, ya ce yana kaɗo wato ganye na bishiya ga dabbobinsa da wannan sandan, wanda inda ba shi da wannan da sai ya sha wahalar hawa kan bishiya domin ya ciro musu abin da za su ci. Wannan ya nuna abin da annabawan Allah suke a kai na tausayi ga dabbobi da kuma wato kiwo. Kiwo, annabawa Allah ya sanya su sai sun yi kiwon dabbobi, domin musamman kuma dabbobin ƙananan dabbobi, awaki da tumaki, waɗanda suke mutumin da duk ya saba da hulɗa da su, Allah zai sa masa rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sakinatu wal waqar fi ahli al-ghanam, wato nutsuwa da kwanciyar nutsuwa da nutsuwar hankali tana tare da masu kiwon awaki, mutanen Yaman masu kiwon awaki. Saboda awaki, saboda rauninsu, wannan yakan sa mai kiwonsu ya zamanto mai tausayi, mai tausayi ga dabbobi. To wanda ku yake da tausayi, to shine irin sifar da ake so ne a cikin shugaba. Shugaba saboda Allah yana bashi iko da ƙarfi na mulki, karkatarsa kan ya zamanto jabberi ya fi sauƙi. Don haka shugaba yake da buƙatar samun abin da zai sanya masa rahama a zuci, tausayi. Amma in ya ga ya zamanto shugaba mai cikakken iko, duk abin da ya faɗa sai dai kawai a zartar da shi, wannan bisa rauni na ɗan adam, ɗan adam ya yi ɗagawa saboda ganin ya wadata, ballantana kuma bayan wadatar ya samu ƙarfin mulki, saboda haka ɗagawarsa za ta zamanto mai sauƙi ce gare shi. To don haka mulki irin na annabawa, shugabancin annabawa, sai Allah ya sanya shi abu ne wanda yake cakuɗe da sabubban rahama. Kun ga Allah ta'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa ta rahama, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
Saboda jin kai na Allah, jin kai daga Allah, ka zamanto mai taushin hali a gare su. Wannan taushin hali din daga rahamar Allah ne, daga jin kan Allah ne. To haka Annabi Musa ya kasance ya yi kiwon dabbobi, wanda yana daga cikin kulawarsa da su, yana baya rabuwa da wato tunanin abin da za su ci. Don haka yake riƙe da sanda, saboda daga ya zo ya samu wajen da za su ci abinci, farkon abin da zai yi shine wato ya kaɗo musu a wato ganye wanda za su ci, ya nuna kulawa da su. Ba wanda yake zai ƙyale abin da ke ƙarƙashin kulawarsa ba ne, wato su je ko oho, a'a, yana bibiyar su, yana bibiyar maslahar su. To haka dukkan annabawa suke, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya ce a hadisi sahihi a Bukhari, ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad ra'a al-ghanam. Babu wani annabi daga cikin annabawa face yayi kiwon dabbobi, face yayi kiwon awaki. Suka ce wala hatta anta ya Rasulullah? Yace hatta ana qad kuntu ar'a al-ghanam li ahli Makka ala qararit. Na ya ce hanni na kasance ina kiwon awaki, tumakai ga mutanen Makka akan 'yan waɗansu siyasa na kuɗi da ake biya na. Saboda haka wannan yana daga cikin wato irin tarbiyyar da Allah ya yi ma annabawa, ya sanya su suka zamanto masu kula da halitta, kulawa wadda za ta sanya rahama a cikin zuciyarsu, saboda ya shirya su ga muhimmancin shugabanci. Don haka ɗaya daga cikin abin da ya wajaba mu kula wajen yin tarbiyyar shugabanci a cikin al'ummarmu su ne ya zamanto an sanya ma waɗanda ake ganin za su zamanto shugabanni wato sifar rahama. Akwai yanzu a da a tarihin 'yan adam wato cike yake da hanyoyin horar da shugabanni, hanyoyin da za a sa shugabanni ya zamanto an shirya su ga muhimmancin shugabanci. Saboda shugabanci muhimmi ne a cikin al'umma. Idan babu shugaba na kirki, to zai tozarta al'umma, duk ƙarfinta, duk hikimarta, duk basirar da Allah ya bata, sai ya zamanto kan cewa ta zamanto kumfar teku. Amma shugaba in ya zamanto na kirki ne, komai raunin al'umma sai ya jata da wannan raunin nata ya zuwa ga ƙarfi, ya zuwa ga izza. Amma komai izzarsu, idan ba su da shugaba na kirki, sai ya watsar da su. Ku karanta tarihi ku gani, musamman in kuka karanta tarihin daular Rum da kuma hatta a tarihin khilafa ta musulunci, halifofi wanda aka samu watsatsu, yanda suka zamanto sun kawo ma al'umma wato bala'i da ci baya, suka zamanto sababin rushewar al'umma. Haka in kuka karanta tarihin daular Rum, haka suka zamanto lokacin da aka samu shugabanni shashashu, yanda suka zo suka wato dare da ƙarfinta da izzata, suka wato suka durƙusar da ita. To shi yasa al'ummomi suke kula da yi ma shugabanni tarbiyya da shirya su. A daular musulunci, a tarihin khulafa, tun daga lokacin khulafa ɗin Banil Abbas, yayin da daular musulunci ta yi girma, suka samu tsarin al-mu'addib, mai horarwa, mai ladabtarwa. 'Ya'yan halifofi da 'ya'yan manyan al'umma, sai a samu mutane masu basira wanda za a danka su a hannunsu, su rinka yi musu tarbiyya, su rinka ladabtar da su, su rinka koya musu abin da ya dace na yadda za su wato mallaki al'umma, yadda za su kora jama'a. To kuma hatta a zamanin nan, kun ga irin abin da da muka ɗauka ke da a ƙasar nan lokacin da ake mulkin soja. Soja an yi musu tarbiyyar yadda za su yi shugabanci, da yadda za su gudanar da mutane, da yadda za su gudanar da amanar da aka ɗora a ƙarƙashinsu. Asalin abin da ake nuna ma sojoji kenan. Batun ba zai zamanto komanda ba, ofisa, face an yi masa tarbiyya, an horar da shi yadda zai shugabanci. Amma muka zo muka yi siyasa, babu wani abu wanda ake shirya shugabannin siyasa kan yadda za su iya mallakar al'umma. Saboda haka yau wanda babu abin da ya sani illa wato illa sana'arsa wadda ba ta da alaka da shugabanci, ka zo ka danka shugabancin al'umma gabaki ɗaya a hannunsa. Saboda haka me zai yi in ban da barna? Shi yasa muke ta ganin barnar da 'yan siyasa suke a cikin al'ummarmu. 'Yan siyasa a cikin wannan al'umma, abin da yasa suke barna dan ba su shirin shugabancin ba, ba a shirya su ba, ba a koya musu ba, ba su sani ba. Abin da ake cewa ana yi daga zarar an rantsar da su, wai a zo a ce za a shirya a bita ta sanin makamar aiki.
Su kansu sun sani kuma suna yaudarar kansu ne, al'umma ma ta sani, ba wani abu da ake koya musu. A fitar da kuɗi ne kawai a ba su kuɗin kwanan daji, a je a kawo waɗansu mutane su ma a ba su kuɗi su zo su yi maganganu kwana ɗaya, a kwana 3, kwana 4, kwana 5, a ce wai an koya musu sanin makamar aiki. Abinda mutane suke shekara da shekaru suna koya. Kuma ku duba tarihin al'ummomi, Spartans a tarihin Greeks da Athens, yadda suke horar da wato jagorori na al'umma. Amma mu saboda ba mu damu da al'umma mu ba, ba ruwanmu da wannan. Kuma yanzu za ka ga makarantu, akwai makarantu na boko waɗanda suke suna shirya horarwa da tarbiyarwa, wato da tarbiyyantarwa na yara akan yadda za su samu sifar shugabanci. Ɗan adam yana buƙatar mai kiwo, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya shirya annabawa. Daga cikin shirin da Allah ya yi ma annabawa shine yasa su suka rinka kiwon dabbobi. To kaga ga Annabi Musa, tun kafin ya zamanto annabi, yayin da ya ji zance, kafin ya zamanto annabi ya kasance yana kiwo, har yana riƙe da alar da za ta taimaka masa wajen kula da abin da yake kiwo. Don haka lallai mu ma al'ummarmu, idan muna so mu gyara sha'anin shugabanci a cikin al'ummarmu, dole sai mun mai da hankali akan 'yan siyasa ɗin nan, an horar da su, an nuna musu yanda mulki yake, an nuna musu yanda gudanar da mutane, gudanar da al'umma yake, don ba su sani ba, shi yasa suke barna. Barnar da suke yafi gyaran da suke yi. Wannan ko duk wanda ya tuna, duk wanda ya duba halin nan, kuna gani irin abubuwan da ake ta faɗa a cikin kafofin yaɗa labarai, har waɗansu ma suna cewa abin nan, maganganu dai waɗanda suke masu girma, waɗanda duk ya nuna wato cewa mutane sun kusan yanke ƙauna ga samun wani alkhairi a cikin tsarin wato shugabancin nan da ake da shi na siyasa. Kuma ba wani abu ba ne ya sanya, wato saboda masu gudanar da shi ba su shirya ba, ba a yi musu shiri da tanadin da za su iya wannan shugabancin ba. Allah ya mana mai kyau. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ma Annabi Musa, ya ce ya jefar da wannan sanda. Qala alqiha ya Musa, ya ce jefar da ita ya Musa, ya sake maimaita ya Musa tare da shi dan dai ya sake nutsuwa. Da ya jefar da sandan, sai gashi ya zamanto sandan nan, sai gata ta zamanto a ku kula da Allah, larabci muke yi, sanda a larabci mace ce. Kar ku rinka ji bambara kwai ku ce ko ina yin bobanci ne, ba bobanci ba ne, larabcin ne. Na haka haka ma masu littafan fassara, masu fassara soro ma haka suke mayar da ita da sanda, su mayar da ita mace. Na sai ga sanda ya zamanto macijiya ta sa'a, wato tana motsi, tana tafiya akan jiki, akan cikinta, tafiya da ƙarfi, irin yadda zaka ga ƙosasshiyar macijiya tana abin nan, zaka ga naman jikinta ɗin nan in yana tafiya, yadda zaka ga yana motsi haka za, wato haka ta rinka yi. To abu ne wanda yake zai sanya razani, abu ne wanda zai sanya tsoro. Sai Allah ta'ala ya ce masa khudha, kamata, wala tahaf, kada ka ji tsoro. Allah da kansa yake gaya masa haka, sanu'iduha sirataha al-ula. Duk da wannan sai Allah ya ce masa, wato da ya ce masa kada ka ji tsoro, sai kuma ya daɗa gaya masa abin da zai nutsar da shi kan kada ya ji tsoron, shine za mu mayar da wannan sanda, za mu mayar da ita macijiyar ta zamanto ta koma a hai'arta ta farko, wato a matsayin sanda. Wato yana kama macijin sai ya zamanto sanda. Babu tsoron cewa wannan maciji ne zai cije shi, kawai zuwa zai iya kama shi sai ya koma ya zamanto sanda. Sannan Allah Maɗaukakin sarki, wannan aya ce. Aya ta biyu kuma shine hannunsa, da idan ya sanya hannunsa na dama ta cikin wuyan rigarsa, wa adkhil yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka ta wuyan rigarka, wato ta wuyan rigarsa zai sanya hannunsa na dama, ya sa shi ƙarƙashin hamatarsa ta hagu, ya rufe hannun, sannan sai ya jawo shi, yana jawo shi sai hannun ya zamanto fari sal, kuma fari ba irin farin mai cutar baras ba, mai cutar zabaya, fari wanda yake mai kyalli kamar yadda hasken rana yake kyalli, wanda duk wanda ya ga wannan zai san cewa wannan aya ce, wannan abu ne wanda yake yafi ƙarfin mutum. To sai Allah ya ce waɗannan domin mu nuna maka ayoyinmu mafiya girma. Fa'idar ayoyi ga annabawa shine wato tabbatar musu da cewa su sami yaƙini cewa su manzanni ne na Allah, zuciyarsu ta nutsu akan cewar haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki shine ya aiko su. Sannan kuma ya zamanto cewar sun samu aminci da alkawarin Allah.
Na cewa Allah zai taimake su, Allah zai ba su nasara. Domin yayin da suka ga wannan ayar, wannan shine zai sanya su su ƙara aminta da sha'anin Allah. Sannan kuma domin ya zamanto wato hujja da dalili mabayyani mai ƙarfi akan ga waɗanda suke isar da saƙon a gare su. Shi yasa Allah yake ba mu annabawa ayoyi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alaihi al-bashar, wa innama alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya, fa arju an akuna aktharahum tabi'a. Babu wani annabi daga annabawa face Allah ya bashi wato ayoyi waɗanda za su sa mutane su yi imani da irin wannan ayoyin, su gaskata annabin. Ni kuma ayar da Allah ya bani ita ce Alƙur'ani, wahayi da Allah ya mun, don haka nake ƙauna na zamanto na fi su yawan mabiya. To kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayarsa Alƙur'ani ce. To daga cikin abin da ayar take masa sallallahu alaihi wasallam shine irin wannan wadda take ma Annabi Musa, shine ƙarfin zuci, zuciyarsa ta yi ƙarfi, ya zamanto babu shakka, babu taraddudi. Kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Haka nan muka rinka saukar da shi daki daki domin mu ƙarfafa zuciyarka da shi, shine ka samu ƙarfin yaƙini da imani. To shine Allah ya ce ma Annabi Musa, linuriyaka min ayatina al-kubra, dan mu nuna maka daga ayoyinmu waɗanda suke manya. Na'am.
اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Na'am. Idhhab ila fir'auna, sai Allah ya ce masa, je ka wajen Fir'auna, innahu tagha, hakika shi Fir'auna yayi ɗagawa, wato ya wuce iyaka. Ɗagawarsa shine ya wuce iyakarsa ta cewar shi mutum ne halitta, amma ya ce shi shine Allah Ubangiji maɗaukaki. Saboda haka yayi ɗagawa. Haka zalika ya wuce iyaka wajen ɗagawa, wajen ƙetare iyaka, shine yana cin zalin Bani Isra'il, ya yanka mazajensu, ‘ya'yansu maza, ya ƙyale ‘ya'yansu mata su zamanto bayi, ya zamanto gabaki ɗaya ƙabila guda ya mayar da su sun zamanto wato a bayi a gare su. Wato Fir'auna shine wanda ya kawo apartheid, wato a tsarin wariyar launin fata, kamar yadda 'yan Isra'ila suke yi da 'yan Palestine, kamar yadda 'yan South Africa suka yi da baƙaƙen fata. To Fir'auna shi ma haka ya yi. Ƙibtawa su ne mutane, Bani Isra'il kuwa sai dai su zamanto bayi, su ba mutane ba ne. To wannan yana daga cikin ɗagawa. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Inna fir'auna yayi girman kai, yayi ɗagawa a bayan ƙasa. Ya sanya mutanen ƙasa wato ɗabaka ɗabaka, shine wariyar, shine apartheid da ake ta faɗa. Ka ware waɗansu ka ba su a mu'amala ta daban da ta sauran mutane, kamar yadda su saniyar ware. Saboda Allah ya yi mutane daidai, amma kai ka zo ka yi asasa wani, asalin wanda ya asasa irin wannan mulkin Fir'auna ne. Yanzu kuma gashi nan Isra'ila su ma irinsa suke yi. Sun mayar da 'yan Falasɗin a tamkar haka. To shine ɗagawar da yi, innahu tagha. Wato ce Allah ya tura Annabi Musa wajen Fir'auna saboda me? Saboda ɗagawanci, wanda ya nuna a wazifar Annabi Musa kenan, kawar da wato ɗagawar Fir'auna a bayan ƙasa. Dama wato ɗagawar masu ɗagawa da ɓarnar maɓarnata ba abin da yake gyara ta sai hasken annabci. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Musa, ka tafi, domin wazifar ka kenan, wazifar annabci kenan, ta tsarkake ƙasa daga duhun ɗagawa, daga duhun jahiliya, a tabbatar da hasken adalci Da hasken daidaituwa da hasken bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Qala rabbi shrah li sadri. Sai Annabi Musa yana jin wannan umarni sai ya ce, ya rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji na, ka buɗe ƙirjina, ka buɗe ƙirjina, wato ka sanya ƙirjina ya zamanto buɗaɗɗe wasai, babu wata shakka a cikinsa, yanda zai zamanto ina da ikon na zabura kan abin da ka sanya ni, kuma na zaburar da mutane. Kun ga sifar abin da ba irin masu ilimin kula da 'yan adam, ilimin management, ba suna cewa akwai sifofi na shugaba ingantacce ba? Daga ciki suna cewa akwai motivation, akwai capacity to inspire others, wato abin da zai sanya ka ka zaburar da kanka ba sai wani ya zaburar da kai ba, kuma ya zamanto kana da ikon ka zaburar da mutane. Yayin da ka ga mutane sun dakushe, babu himma, sai ka zo ka gaya musu abubuwan da zai zaburar da su. Shi yasa zaka gama a masu iya magana ana faɗan maganan masu iya motivation, masu iya zaburar da mutane su fitar da hazaƙarsu da ƙarfinsu da wato isti'idadinsu da suke da shi wajen cimma burinsu. To ba zai yiwu ba ga ɗan adam da shi ba shi da wannan ya iya zaburar da mutane. Sai Annabi Musa ya ce, Allah ka yalwata ƙirjina, ka buɗe ƙirjina. Yalwata ƙirji shine zai sanya mutum ya yi wannan. Yayin da mutum ya zama to ƙirjinsa a takure yake, a takure yake, to ba zai iya tsinana komai ba. Yau me zan yi? In ma ka yi ƙoƙarin ma ba abin da za ka samu. Komai an toshe nan, an toshe can. In ma ka ce za ka yi, sai a ce ai aiki yanzu sai dai a rarraba. Kai duk ƙoƙarinka ba za ka samu ba. Saboda haka wani ƙoƙari za ka yi? Irin wannan dakusar, wato dakushewar hali tana zuwa ne daga takurar zuci wadda take kawo huzunu. Shi yasa ake ta ne ake koya mana da kada mu yi wannan, wala tahinu wala tahzanu, domin huzun, wannan damuwar daga kunce da dhiqus sadr, takurar zuci, shine yake hana mutum tsinana komai. Amma yayin da Allah ya yalwata ƙirjin mutum, ya buɗe ƙirjin mutum, ya samu ɗamanina, ya samu kawar da duk abin da zai sanya masa shakka da rashin ganin cewar ba zai iya ba, to a lokacin nan zai iya samun yi. Mutum ya zamanto yana da aminci da kansa, cewa zan iya. Ba ku ga ba ma ɗaya daga cikin abin da shugaban ƙasar America yake ta takama, ake ta takama cewa wai ya zaburar da mutane shine "Yes we can", eh, za mu iya. Wannan uslubi ne wanda yake na wato horarwa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu annaba. Da haka in ka ba Alkur'ani ka ga yadda tarbiyyar annabawa yake, sai ka fitar da sifofin management wanda baka buƙatar dabarun waɗannan waɗanda suka kawo nasu dabarun, dabaru waɗanda suke tsarkaka daga Allah. Kaga na farko sharhu inshirahu sadr, ya ce Allah ka yalwata kirjina. To kuma a cikin nan za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki wato ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa roƙa yayi, ya ce rabbi shrah li sadri. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya roƙa Allah bashi yayi, ya ce alam nashrah laka sadrak, ba mu yalwata kirjinka ba, ba mu buɗe maka kirjinka ba. Kafin ya roƙa Allah ya bashi. Kamar yanda Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzini yawma yub'athun, kada ka kunyata ni a ranar da za a tashe su, ranar alkiyama. Shi ne ma yayi, amma shi ku Allah ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bishara cewa yayi ma hayye masa yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba da wanda suke tare da shi. Annabi Ibrahim ya ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ka sanya mun wato kyakkyawan ambato a cikin 'yan baya. Shi ku Allah madaukakin, shi ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatanka. To wannan ya daga cikin irin fifikon da Allah ya ba mu manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kafin ya roki Allah, Allah ya bashi sharhu sadr, Allah ya bashi. Amma mu sai mu rinka roƙa, mu sai mu rinka roƙa Allah ya ba mu. Daga cikin addu'o'i da suka zo na Alkur'ani, wannan addu'a ta Annabi Musa. Shi yasa ya zo a hadisin Sayyidina Ali marfu'an, duk da yake hadisin akwai rauni, riwayar Musa ibn Ubaida al-Rabdi, cewa Annabi sallallahu alaihi, an ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ata da addu'ar annabawa ranar Arafa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahumma ja'al nuran fi basari wa nuran fi sam'i, Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri, Allahumma inni a'udhu bika min wasawisi sadr, izuwa ƙarshen addu'a. To amma hadisi ko bai inganta ba da ya zo da sigogi na addu'a waɗanda suke ma'anarsu ingantacciya ce, yana daga cikin hadisan da malamai suka ce za a iya aiki da shi, musamman in rauninsa ba mai tsanani ba ne. Kuma wannan yana daga cikin wannan. Don Musa ibn Ubaida ar-Rabzi mai rauni ne a riwaya, amma ba mai riwayar, ba wanda aka ƙyale riwaya daga wajensa ba ne ya zamanto matruk. Saboda haka za a iya aiki da wannan ma'ana ta hadisin wanda ta ƙunshi wannan addu'a ta rabbi shrah li sadri. Yace wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe al'amarina a gare ni. Kun ga nan ma ya ce wa yassir li amri, kamar yadda ya ce ishrah li sadri, wato ka buɗe min ƙirjina, wato buɗewar ƙirjin da za ka yi min dan ni ne, dan abin da zan yi, wato dan ya zamanto ba ina da shiri, wato kamar ka shirya ni domin ɗaukan wannan nauyi, kuma ka yassare al'amarin, ka sauƙaƙe shi a gare ni, wato ka sauƙaƙe wannan al'amari domin ni, domina, yanda zai zamanto na shiga abin da taimakonka. To wani abu kenan na samun tasiri. Bayan ka shirya kanka, ka zamanto ka samu azama, ka samu azama, domin shar'in shirahu sadr, buɗewar ƙirji shine ke ba mutum azama, yanda zai zamanto kullum zai iya zaburar da kansa, ba sai wani ya zo ya ce tashi kai aiki, tashi fa ka je ka abin nan, tashi ka mai da hankali, ba ka buƙatar wannan, kai kanka mai zaburar da kanka ne. To in ka samu wannan, wannan dole ne, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aiki a hannun bani Adam ne, kuma Allah ya ce ku yi aiki, sai da aiki sannan natija za ta samu. To amma aikin kaɗai ba zai tabbatar da natija ba, sai da taimakon Allah. Domin taimakon Allah shine abin da ba zai yiwu ba, sai Allah ya mayar da shi mai yiwuwa. Shine sai ya ce wa yassir li amri, wato ka sauƙaƙe al'amarina, wato kada ya zamanto mai wahala. Domin dukkan wani abu mai wahala, dukkan wani abu Allah Maɗaukakin sarki, dukkan wani abu baya zamantowa mai sauƙi sai da sauwaƙewar Allah. Shi yasa daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Ibn Hibban, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allah, babu sauƙi sai abin da ka sanya shi sauƙi, kuma kai kana sanya wato tsauri da tsauni idan ka so ya zamanto mai sauƙi. To sai ne wannan isti'ana ne, neman taimakon Allah. Duk abin da za ka yi, idan kamar yadda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi ibn Abbas, idan sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Dukkan wani aiki, in baka nemi taimakon Allah ba, ka dogara da ƙarfinka da iyawarka, ba inda za ka je, sai ka nemi taimakon Allah. Ko da duk da yake aikin na Allah ne, kaga, amma sai Annabi Musa ya ce ka taimake ni. Shi yasa aka koya mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bautar da muke, kai kaɗai muke bauta ma, kuma daga gare ka muke neman taimako. Muna neman taimakon ka wajen bautar, domin in baka taimaka mana ba, ba za mu iya bautar ba. Wahlul uqdatan min lisani, kuma ka kwance kulli daga harshe na. Kulli shine wato in abin da aka kulle shi, yanzu igiya idan aka kulle ta, kaga ba za ka iya sarrafa ta yadda kake so ba. In ka zo za ka sanya ta wani waje, wannan kullin zai hana ta shiga. Ko ka zo za ka iya sarrafa ta, wannan kullin zai hana ka ka iya sarrafa ta. To sai ya ce, sai ya kamanta rashin fasahar zance wadda ta zo masa, wadda yake ya san yana da wannan raunin, sai ya nemi Allah ya warware masa wannan. Kun ga nan ma ɗaya daga cikin abin da ake buƙata wajen shugaba domin shugabancinsa ya zamanto ƙwararre, shine ikon ka fahimtar da mutane abin da kai ka fahimta kake so su fahimta. Hanyar sadarwa, communication. Communication ɗaya daga cikin abin da shugaba ya kamata ya yi, ya zamanto zai iya sadar da bukatarsa yadda za a fahimce shi. Shi yasa za ka ga an ci, shi yasa kowane shugaba a ran tsarin rayuwar duniya sai ya samu kakakinsa, wanda shine zai gaya, zai rinka yi wa mutane bayanin abin da ake nufi. To Annabi Musa sai ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƙudura akan iya bayani, domin iya bayani yana ɗaya daga cikin wato sirri da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ɗan adam. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce a cikinsa ma akwai sihiri. Inna minal bayani la sihra.
A cikin bayani akwai sihiri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna zuwa ku yi husuma a wajena, la'alla wani ya zamanto ya fi ƙwarewa wajen bayyana hujja bisa ɗaya, sai ya zo ya faɗi cewar abu haƙƙi nasa ne bayan ba nasa ba ne, sannan sai ne hukunci gare shi da wannan abin. To duk wanda ne masa irin wannan hukuncin a bisa wato iya magana ya mayar da gaskiya ta zamanto ƙarya, to ina yanka masa yankin wuta ne nake bashi. Wato kada ka yi amfani da ƙwarewarka da zalaƙarka ta magana wajen wato ƙarya, wajen zayyana ƙarya ta zamanto gaskiya, da ɓata gaskiya ta zamanto ƙarya. To amma shi wannan iya magana da zalaƙar harshe ana buƙatar ta wajen iya bayani. Shi yasa Annabi Musa ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya warware kullun da yake kan harshensa, yafqahu qawli, domin idan kai haka sai su fahimci maganata. Wato maƙasudin ba dan ya ci dukiyar mutane da harshensa ba, kamar yadda Sakkwatawa sukan ce idan an haifi yaro sai su ce Allah ya sa harshensa ya cishe shi, wato ya iya roƙo. Ba haka ba, dan haka ba, ya sami iya bayani domin me? Ba wai Sakkwatawa suna roƙo ba ne, wai ba wai roƙo suke ba. Wato abin da ake nufi, harshe wato yana kawo abubuwan ban mamaki wajen mutane. Za ka ga in ka samu wani mai iya magana, in ya zo ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ku je taron 'yan uwan Yarabawa da suke tara kuɗin taimakon addini ku gani. Idan aka zo aka yi kirari, aka yi kirari, aka yi kirari, sai ga mutum ya ba da gidansa, sai mutum ya ba da motarsa, sai mutum ya kyautar da bai yi niyyar zai yi ba, saboda tasirin harshe. To shi Annabi Musa ya ce ba wani abu yake buƙata ba da wato gwaninta wajen bayani illa a fahimci maganarsa, tunda ya san maganarsa isar da maganar Allah ce. Babu maksudi babba irin maksudin annabawa. Ba sa duban wani amfani na duniya, abinda suke nema abinda za a isar da gaskiyar da Allah ya saukar, da baka da hanyar sanin ta in ba illa ta hanyar annabawa. Baka da hanyar sanin haƙoƙin Allah sai ta hanyar annabawa. To don haka yake buƙatar Allah ya shirya shi. Kun ga a cikin wannan akwai mutum ya san rauninsa kuma ya nemi Allah ya rufe wannan raunin ya ƙarfafa shi. Amma in kana musun rauninka, yaushe ma za ka nemi Allah ya yaye maka? To mu rigiman mu kenan, muna da rauni, ba za mu yadda muna da rauni ba, saboda an gaya mana cewa ba mu da shi, musamman shugabanni. Sai a ce ma shugaba ba wanda ya fi shi daƙiƙanci, amma sai a ce ai babu mai basira irin naka, babu mai hangen nesa irin naka, babu wanda ya san tunani na yadda za a ci gaba irin kai. Saboda haka sai ya ɗauka in ma an ba shi shawara ba wanda ya sani sai shi. To amma yayin da mutum ya san kansa, ya san shi mai rauni ne, sai ya nemi ƙarfafa wajen Allah. To kun ga duk wannan za mu koya daga addu'o'in Annabi Musa. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, kuma ka sanya mataimaki a gare ni daga iyalina, daga dangina. Wato alwazir shine wato almu'in, mai taimaka min, wanda ya nuna cewar domin ka tabbatar da muhimmarka a rayuwa kana buƙatar tarayya, kana buƙatar gayya, abinda ake ce ma teamwork a cikin management. Teamwork a cikin management ɗaya daga cikin abinda shugaba ya kamata ya zamanto ya iya, yadda zai kafa masu tarayya da shi a wajen cimma manufarsa. To Annabi Musa ya nemi taimako na ɗan uwansa, ya ce ka sanya min mataimaki daga cikin dangina, Haruna akhi, shine Haruna ɗan uwana. Aka ce babu nasiha irin nasihar Annabi Musa, babu sada zumunci irin wannan sada zumuncin. Bai neman masa duniya ba, bai neman masa kyakkyawar mace ba, da Allah fa yake tamba, Allah yake gaya ma mubasharatan, babu wani mala'ika da zai isar ma da Allah, Allah yake gaya ma mubasharatan. Sai ce ka bani mataimaki ya zamanto Haruna dan uwana. Ya roƙa masa annabci, ya roƙa masa annabci, dan uwansa ba ɗansa ba. In ɗansa ne za a san cewa wannan tsoka ce daga jikinsa. Dama mutum a duniya ba wanda zai so wani ya fi shi illa ɗansa. In ma aka ce wa mutum ɗansa ya fi shi, sai ka ga ya yi dariya, ya ji daɗi. Amma ɗan uwansa ya ce ya zamanto ya yi musharaka da shi a cikin matsayi na annabci, wannan isa matuƙa ne wajen soma ɗan uwa abin da kake soma kanka, shine ka roƙa masa wannan matsayi da in dai mutum ya same shi shikenan ya samu arzikin duniya da lahira da ɗaukaka wadda babu wata ɗaukaka kamar ta. Ya ce ushdud bihi azri, ka ƙarfafa gwiwata da shi, wato ka ƙarfafa abin da zai ƙarfafa ni.
Ka ɗaure abin da zai ƙarfafa ni. Al'azar shine taimako na. Ana fassara shi da Hausa cewa ka ƙarfafa min gwiwa, ba wai kan cewar saboda gwiwa ka ita ce take ɗaukan ka, wato abin da zai tsayar da kai kan kai muhimmanka, wato ka ƙarfafa min da shi, wato ka sanya shi ya zamanto mai taimako na. Usjud bihi azri wa ashrikhu fi amri, ka yi tarayya da, wato ka haɗa ni da shi a cikin al'amarina, ka haɗa shi da ni a cikin al'amarina, ya zamanto nauyin da ka ɗora min shi ma ka ɗora masa, wato mun haɗu ga baki ɗaya akan sauke wannan nauyi na annabci. Kai nusabbihaka kathira, domin me? Domin mu yi tasbihi a gare ka da yawa. Wa nadhkuraka kathira, mu yi ambato a gare ka ambato mai yawa. Innaka kunta bina basira, lallai kai Allah ka kasance mai gani ne a gare mu. Ya faɗi daga cikin fa'idar wato tarayyar Annabi Haruna da shi shine ya ƙarfafa shi wajen aikinsa, yadda za su zamanto tare. Saboda haɗaka da tarayya wajen aiki na kirki ana buƙatarsa. Kun ga da Annabi Musa ya tashi zai yi tafiya, wa ya bari ya zamanto mai kula da jama'a bayan shi? Annabi Harun. Kuma ma ya ƙarfafa shi, yana tare da shi a gefensa yayin da yake gaya ma Fir'auna magana, ya ga kan cewa ga wani wanda yake tare da shi, sai ya san cewa ba shi shi kaɗai ba ne, wannan sai ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Abu na biyu kuma da yasa yake neman tarayyar ɗan uwansa tare da shi shine a samu ƙarfi wajen bautar Allah, mu yawaita tasbihi a gare ka, haɗuwa wajen ibada. Domin ita ibada idan za a haɗu a yi ta, tafi nishaɗi. Kun ga shi yasa aka shar'anta mana sallar jama'a, aka shar'anta mana zama a cikin masallaci, ko ba kowa kawai ya koma gida ya rinka zikiri ba. In kuka zauna a masallaci kowa yana zikirinsa, mai karatun Qur'ani na yi, mai ambaton Allah na yi, mai addu'a na yi, wannan duk zai ƙara ƙarfafa gwiwa wajen ibada. Wa nadhkuraka kathira, kuma mu ambace ka ambato mai yawa, wanda ya nuna cewar muhimmar da Allah, duk muhimmar da Allah ya baka, kana buƙatar yawan zikiri, kana buƙatar yawan zikiri. Neman duniya ma an ce yayin da kake neman duniya ka yawaita ambaton Allah, ballantana aikin isar da sako, ballantana aikin kira ya zuwa ga Allah, shine yafi komai cancantar yin yawaita zikiri. Allah ya ce ma 'yan kasuwa, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathira. Yayin da za ku daidaito a bayan ƙasa, ku nemi falalar Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Kana kasuwa, kana wajen aiki, kana tafiya, kana tasbihi, kana tahmidi, kana tahlili, kana istighfari. To haka za ballantana kuma ga wanda yake yin da'awa. Gashi Annabi Musa ya ce ma Allah ya bashi dan uwansa wanda za su rinka taimakon juna wajen yawaita ambaton Allah jalla wa'ala. Innaka kunta bina basira, wannan tawassuli ne. Sai ya tawassuli, kai haƙiƙa mai gani ne a gare mu. Allah yana son a yabe shi wajen addu'a. Shi yasa idan za ka yi addu'a kai tawassuli da wani abu na Allah. Allah kai ne mai gafara, Allah kai ne mai azurtawa, Allah kai ne mai kaza. Allah yana son a yabe shi. Kuma sunna ce da annabawa suka nuna mana. Qala qad utita su'laka ya Musa. Sai Allah ya ce an baka abin da ka tambaya ya Musa. Kat kenan daga Allah wanda qauluhu kun fayakun. Yace abin da ka tambaya an baka. Shi kenan. Kuma shi Allah al'amarinsa ya rataye da umarni ne. Abinda duk Allah yayi umarni da shi zartacce ne. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shikenan ya zamanto. Ba wanda ya isa ya ce ba haka ba. Kamar yanda ya ce mana, kamar yanda ran da ya halice mu ya ce ka zamanto wani, aka hura maka rai namiji, wani dan wani ka zamanto. To haka zalika duk wani abu in Allah ya ce ya zama, in Allah ya ce wannan abin ya tabbata, ya tabbata. Saboda haka Allah ya ba mu Annabi Musa waɗannan abubuwa, daga nan kuma ya tura shi wajen Fir'auna. Amma kafin nan sai da ya tunatar da shi sauran ni'imomi da ya masa domin ya samu nutsuwa akan cewar da Allah ya ce ya bashi abin da ya tambaya, ya zamanto ya ƙara sifantuwa da sifar godiya. Saboda ita sifar godiya sifa ce wadda take sanya ma mutum zabura kan yayi abin kirki. Idan ka tuna irin ni'imar da Allah ya yi maka, to wannan shine zai sanya ka nishaɗi da karsashi, shine zai sanya ka farin ciki, ya sanya ka ka zabura wajen yin abin da zai taimake ka, ba ma kawai abin da zai nuna godiya ga Allah ba, tuna ni'ima ba. To wannan yayin da Allah ya ce ma Annabi Musa na baka abin da ka tambaya, kaga ai wannan bayanin ni'ima ne. To sai kuma ya soma tuna masa baya irin ni'imomin da ya masa, wanda insha Allah anan zamu tashi in Allah ya kai mu dare da lafiya gobe.
Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allah ya ba mu albarkar wannan wata, albarkar wannan ibada da muke ta azumi. Allah ya haskaka zukatanmu, ya ba mu fahimtar Alkur'ani, ya sanya hasken wannan littafi a cikin ƙasarmu, a cikin al'ummarmu. Allah ya yaye mana masifa da bala'i da fitintunu da albarkar Alkur'ani, da albarkar wannan ibada ta azumi da muke a wannan wata. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, waɗanda wahalar da ake ciki a cikin wannan al'umma ta rashi, Allah ka ba mu wadata, Allah ka ba mu sauƙi, Allah ka yaye mana halan da muke ciki. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Allah, ƴan uwanmu da suke a cikin asibitoci, Allah ka inganta lafiyarsu. Wanda suke cikin kurkuku, wanda aka tsare su ba da haƙƙi ba, Allah ka farraja musu. Ƴan uwanmu wanda suke fuskantar tashin hankali a jihar Zamfara da jihar Katsina da sauran jihohi, Allah muna roƙonka da ka ba su aminci, ka ba su kwanciyar hankali, ka isar mana sharrin waɗannan masharranta, waɗannan mutane da suka ɗauki makami suke jefa razani da tashin hankali a cikin al'umma ta hanyar garkuwa da mutane. Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka dakusar da ƙarfinsu, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu akan abin da suke na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka inganta musu aikinsu. Allah, shugabanninmu kuma na al'umma, Allah ka yi musu jagora akan abin da zai kawo ingancin rayuwa ta wannan al'umma. Allah ka jannabar da su, ka kawar da su daga abin da zai kawo fitina a cikin wannan al'umma. Wanda suke ba su mummunan shawara, Allah ka nisantar da su daga gare su. Wanda suke ba su kyawawan shawara, Allah ka kusantar da su ya zuwa gare su, ya zuwa gare su, ya rabbal alamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم ارفع درجاتنا، ويسر أمورنا، وفرج همومنا، واشرح صدورنا، واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.